Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa, muna maku barka da wannan lokaci mai albarka. Muna maku barka da kasancewa da wannan gida mai taron albarka. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, yau ma muna ɗauke da wani babban sirri. A sirri ne babba, wato shi wannan maganin kariya ne daga masu neman mutum da sharri. A kamar yadda kuke gani, wannan aya ce ta Alƙur'ani a cikin Suratul Ahzab. A wannan aya da kuke gani, insha Allahu, yadda za ka yi amfani da ita, a wanda duk Allah ya jarraba da maƙiya, mahassada, munafukai da dukkanin dai wasu masu neman ka da sharri, to insha Allahu sai ka samu wannan aya ka rinƙa wuridinta. To insha Allahu in dai kana wuridin wannan aya, to insha Allahu kowane ne ke neman ka da sharri, Allah zai kare ka daga sharrin da yake neman ka da shi. Allah zai mayar masa da abinsa. Sannan kuma wallahi duk inda ya ganka sai Allah ya sanya mashi tsoronka. Sannan kuma da kanshi shi zai rinƙa tsarguwa da kanshi, zai tabbatar da abin da yake yi bai dace ba, zai rinƙa kunyata da kanshi insha Allahu. Da farko dai yanda ake amfani da wannan sirri, kamar yadda kuke gani, waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. To haka zaka samu abin lissafin ka, ka samu waje ka yi alwala, ka zanna ka buɗe da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai lazumin wannan aya. Matakin lazuminta na farko, kana iya ja ainihin 1111. Sannan mataki na biyu, ka iya jan 12,000. Sannan mataki na uku, kana iya yin ta sau 70,000. To insha Allah in dai ka buga ma sau 70,000, to insha Allahu maƙiyinka ko ya yake sai dai ga kullum Allah na ɗaukaka ka, shi yana ƙasƙanta. Sai dai ta mamakin cewa to wane ko tsafi yake. Yana zanne yana cikin nufin ka da sharri, sai Allah ya gwada mashi hotonka insha Allahu. Shi wannan sirri da kuke ganin shi ba ƙaramin sirri ba ne ba. Wannan aya ku riƙe ta, wallahi babba aya ce. In dai kana zamci lazaminta ko ba adadi, Allah sai ya dagargaza maƙiyanka. Allah sai ya maka fata-fata da su. Wannan lazumi da kuke ganin shi, ku riƙe shi. A shi wannan lazumi da kuke gani, in za ka iya, kana iya yin 124,000. Shi ma sirri ne babba ba ko ƙarami ba. Kana ma iya kafi da shi a duk inda kake zama. To wallahi in kai wannan kafin, wallahi ba dai maƙiyinka ba. Shi wannan sirri da kuke gani, ya 'yan uwa, a daure a jarraba shi. Kuma insha Allahu mun tabbatar da duk wanda ya yi lazumin wannan abun, insha Allahu sai ya kira mu ya yi mamu godiya. Sannan kamar yadda kuke gani, shi wannan lamari da ake taimaka ma 'yan uwa, wanda duk bai samu ba, in ya ji ɗan uwan shi yana tare da wata irin lalura wadda ta kama da wannan, to kada ka ɓoye sirri, kai maka gwada mashi yanda ake a samu. Saboda wannan ne muke cewa sadakar Abinda muka ba ku wannan sirri shine ka taimaki ɗan uwanka da shi, ma'ana kai like and share. To insha Allahu, in dai ka aikata wannan sirri yanda muka gaya maka, Allah zai kiyaye ka daga dukkan sharri. A fatan da muke, Allah shi kare mu daga sharrin maƙiya addini da sharrin masu ka hare-hare suna takura ma al'umma. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Allah shi zaunar da ƙasarmu lafiya. Alfarma Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muna muku albishir da manyan sirrurruka da muke ta ƙoƙari muna ta so mu aiko muku da su, sakamakon al'amura da suka ɗan yawa na hidimar rayuwa. To insha Allah muna ba 'yan uwa haƙuri, amma insha Allahu ba za mu rinƙa gazawa ba, ko da a sati ne kafin mu samu nutsuwa mu zanna sosai. Ko da a sati ne za mu rinƙa aiko muku da wannan sirrurruka namu insha Allahu. Kamar yadda kuke gani, wannan tasha mai albarka a Shehu Bango TV tana marhaban da dukkanin al'umma. Sannan kuma muna ƙara godiya ga sauraron wannan al'amari da kuke yi. Ubangiji Allah shi mamu sakamako da alkhairi. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum.